Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Sophie ta kalli Safiya, ta ce mata, "So nake na tabbatar da komai ya ruguje. Ai tun da Al'amin ya zaɓe ki, ki kula masa da kamfani, ya jawo wa kansa jaraba da masifa ne. Kuma baki da yadda zaki yi, haka zaki zuba ido ki ga yadda zan karya tattalin arzikin da Alamin ke tunƙaho da shi." Aya fusace Safiya ta gaura mata mari, ji kake pow! Wanda ya sa Sophie ganin taurarin azaba. Sam ba ta yi tsammanin haka ba, don Sophie ba ta yi tunanin ƙarfin halin Safiya ya kai ta ɗaga hannu ta zabga mata mari ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Hawayen azaba suka silalo daga idanun Sophie. Ta kalli Safiya cike da matuƙar tsana. "Wallahi, sai na tabbatar kin yi nadamar abin da kika yi." Tana kaiwa nan a zancen nata ta fice. Safiya ta umarce su da su dakata da abin da suke yi cikin daka tsawa. Nan da nan suka dakata kuwa. Ƙarasawa ta yi tana kallon ayyukan nasu. Safiya ta tabbatar Sophie ta yi ɓarna, kuma ko iya haka ta bari sai ta saka sun yi babbar asara. Gashi ba ta da mataimaki sai Allah. Zama ta yi a kan kujerar ofis ɗin nata tana neman mafita, wacce tunaninta ya gaza bata. Ita kaɗai ba za ta iya yaƙar su Sophie ba. Gaskiya tana buƙatar taimako. Buɗe fayil ɗin gabanta ta yi waɗanda bata ƙarasa dubawa ba. Dama guda biyu ne suka rage. Dubawa take yi wanda ya ƙunshi dukkan bayanan meeting ɗin da za ta halarta ne na satin. Sai ta buɗe fayil ɗin ƙarshe wanda ta san ranar aka kawo shi. Report ne akan account ɗin kamfani. A zabure ta miƙe ganin account ɗin an ciri ₦500,000. Kuma da sunanta, a taƙaice ma har da sa hannunta. Wayar da ke ofis ɗin nata ta ɗauka. Ta yi waya ta ce, "Maza maza ka zo yanzu, ina jiranka." Babu jimawa kuwa ya ƙaraso jiki na ɓari. Dubansa Safiya ta yi ta ce ya zauna. "Ta yaya aka yi aka ciri wannan uban kuɗin? Haka siddan babu dalili." "Umarni ne daga Madam Sophie, kuma na ga sa hannunki ne a jiki, shi ya sa ma na yarda aka cira." Shiru ta yi, tabbas wannan aikin sai Sophie. Lallai da gaske take za ta tagayyara kamfanin nan idan ban yi da gaske ba. To wai ma a ina ta samu sa hannuna? Don umarce shi da ya fita. Bayan fitarsa ta ƙara ɗauko waya ta kira, inda ta ce a haɗa mata meeting na gaggawa nan da minti 30. Ta ce a haɗa mata kan dukkan staff ɗin da ke wurin kuma su haɗu a conference room. Nan ta ajiye wayar, ta miƙe da hanzari, tana faɗin, "Idan kin san wata, ai baki san wata ba." Ta ɗauki muhimman abubuwan da take buƙata ta fita zuwa conference room ta zauna. Babu jimawa ma'aikata suka soma shigowa ɗaya bayan ɗaya. Har kowannensu ya shigo amma bata ga Sophie ba. Safiya ta kalli sakatariya. "Baki sanarwa da Sophie ba ne?" "Gani nan ranki ya daɗe," ta ji muryar Sophie ta faɗi hakan sanda take shigowa. "Good, tunda dukkaninku kuna nan bari mu fara. Dalilin da ya saka na haɗa wannan meeting ɗin shine, ina son na sanar da ku cewa Sophie tana wuce gona da iri akan abubuwan da ya kamata ta yi. Domin kuwa tana amfani da sunana da kuma signature bogi tana kwasar kayan kamfani da kuma kuɗin kamfani, wanda ya saka mu cikin hatsarin tafka asarar da za ta iya durƙusar da wannan kamfanin tunda sabo ne. Saboda haka, bayan tabbatar da waɗannan abubuwa da nake faɗa muku, na yanke shawara daga yanzu kar a sake shiga ko fita da wani kaya daga kamfanin nan. Daga yau zuwa wani ɗan lokaci, zan duba na gani. Sannan kada a sake fidda kuɗi daga cikin account. Ina so daga yanzu komai ya tsaya. Abu na biyu gare ki Sophie, na kore ki daga wannan kamfanin a matsayina na head kuma director.
Na yi umarnin a buga wa Sophie, wato PA na, takardar kora. Sophie ta ji kalaman Safiya tamkar saukar aradu da ka. Bata taɓa kawowa hakan za ta faru ba. Sai yanzu ta tuna fa Safiya bata san komai game da gidansu ba. Ko wannan dalili ne ya saka ya Amin ba ta ragamar kamfanin nasa tunda ba 'yar gidan ba ce. Har kowa ya watse, Sophie tana zaune kamar an liƙe ta akan kujerar. Wata ƙara ta ƙwalla cikin borin kunya sannan ta ce, "Wallahi Safiya, sai na tabbata kin yi nadamar abin da kika yi min. Ni kika taɓa ko? Mun yi 3-0 kenan. Na farko kin mare ni. Na biyu kin ƙwace min ya Amin da matsayina a gunsa. Na uku kuma kin kore ni, kin ci min mutunci. Ki jira tawa ramuwar." Safiya sai girgiza kai kawai take yi a cikin kamfanin. Tana so ta san ta yaya za ta ɓullo wa wannan matsalar. Gashi kwata-kwata ba ta da experience a kan harkar. Wayar ofishin nata ce ta yi ƙara, wanda ta san daga ofis ɗin sakatare ne. Alama wani ya zo neman ta. Ɗan yatsa na fuska ta yi ta sa hannu ta ɗauka. "Ban faɗa muku ba na son ku dame ni ba, ina so ku bar ni na huta?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ki haƙuri madam, abin na gaggawa ne shi yasa. Wata mata ce take so ta ganki, na faɗa mata kina hutawa, amma ta matsa min." "Ok, ku bar ta ta shigo." Ta ajiye wayar. Zama Safiya ta yi akan kujerar tata, yayin da matar ta turo ƙofar ta shigo, tana sanye da hijabi daidai gwargwado. Ta ƙaraso ta ajiye envelope ɗin da ke hannunta a gaban Safiya, sannan ta ce, "Saƙo ne aka ce na kawo miki." "Ok," cewar Safiya. Don haka matar ta juya ta fice. Safiya ta sa hannu ta buɗe envelope ɗin. Babu komai sai wani ɗan kati da address a jiki, kuma address ɗin na gidansu ne. Jikin Safiya ya yi sanyi. Menene manufar wannan katin? Waye ya turo da shi? Ɗagowa ta yi ko za ta samu amsar tambayar tata a gun matar. Amma sai ta ga wayan babu ita, babu alamunta. A fili ta furta, "Ko ma dai waye shi ya sani. To ko so suke su tsorata ni? Kar ma su yi tsammanin hakan za ta faru, don ba zan bar amanar da Al'amin ya ɗora a hannuna ba." Duhun magariba ya soma yi. Bakinta ɗauke da addu'a ta tura ƙofar gidan nasu don shiga soran, wanda duhu ya soma yi. Tafiya take tana tunani daban-daban. Kawai sai ta ji ta bigi wani abu. Ta ƙara ƙwalla mai azabar firgitarwa kamar wacce ake yankar naman jikinta. Safra ce ta fito a gigice, hannunta ɗauke da fitila ƙarama. Lokaci guda kuma haske ya gauraye gidan sakamakon nefar da aka kawo. Safra ta koma tana jinjina tsoro irin na 'yar uwar tata. Safiya ta zuba idanuwanta cikin nasa, wanda saboda tsabar mamaki ta kasa motsawa, sai faman kallonsa kawai take yi. Shi ma yana tsaye hannayensa rungume a jikin ƙirjinsa, yana sanye da farar jallabiya tamkar wani balarabe. Raɓarsa ta yi ta wuce ciki da gudu, tana tunanin gamo ta yi ko kuma tsabar tunanin nasa da take yi ne ya sa ta soma ganinsa. A tsakar gidansu ta zub da kayan hannunta ta durƙusa tana mai da numfashi. Fadila ce sai Safra a tsakar gidan nasu. Safra na koya mata homework. Kallonta kawai suka tsaya yi. "Anti Safiya, yau na ganki duk a birkice. Menene ya same ki?" "Safra, gamo na yi," Safiya ta faɗa tana mai da numfashi akai-akai, zuciyarta na ƙara bugawa. "Gamo?" Safra da Fadila suka haɗa baki gurin faɗin hakan. Ba kaɗan ba, ta kular da shi. Ya ƙaraso cikin tsakar gidan. "Ni ne aljanin da kika yi gamo da shi?" Zare idanu ta yi tana dubansa. A hankali ta gyara zamanta. Ta muskuta kusa da Safra a hankali ta ce, "Safra, kina ganin abin da nake gani?" Sai Safra ta sheƙe da dariya. "Anti Safiya, dama haka kike da tsoro?" Iya ce ta fito jin hayaniyar da suke yi, sai kawai ta gan shi a tsaye. "Au, ka dawo daga masallacin?" Safiya ta yarda tabbas shi ɗin ne, tun da gashi ma iya na tambayarsa. To yaya aka yi ya zo nan? Wani dalili ne ya saka? Goge idanuwanta ta yi a hankali, sai ya ƙaraso inda take ya tsuguna a hankali. "Ya Amin, kai ne?" "Eh, ni ne Safiya," shi ma ya amsa mata. Nan fa ta kafe shi da idanuwanta, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Shi ma ita ɗin yake kallo. Kimanin ƙarfe 8 na dare, Safiya da Amin ne kawai a tsakar gidan. Fadila har ta yi barci, Safra kuma tana karatun novel. "Ya Amin, Da gaske ne abin da ka faɗa? Me yasa kike kokonto? Dubansa ta yi cikin tsanaki. Wannan rayuwar bata dace da kai ba sam, ba za ka iya ba ya Amin. Ke ma ɗin ai bata dace da ke ba. Ƙaddara ce ta sa kike yin ta. To haka ne ma ƙaddara ce za ta saka ni. Safiya, na yi wasu iya bayanin komai. Safiya, ba na son zama a hotel saboda kar su gane ni. Bayan ku sai uncle ne kaɗai kuka san bana US, kamar yadda na ce musu zan je na yi PhD ɗina. Ko darling bata sani ba. Safiya, ina cikin wani hali. A tsakanin tafiya ta ƙaro karatu da auren Sophie, babu wanda ya dace na yi. Na san suna son ruguza ni ne, wanda na san ke ma kin san da hakan. Don mun yi waya da darling ta faɗa min komai. Ki min wannan alfarmar, ki bar ni na zauna a shagon gidan nan da ke Soro. Ke kuma ki ci gaba da acting a matsayin director a kamfanin, ta yadda zan dinga taimaka miki ta bayan fage. Ba ki da experience ɗin da za ki iya riƙe kamfanin. Don kin ci nasara yau, gobe ba za ki ci ba. Don na san wane ne Abba da yaransa, har sai sun tabbatar na yi ƙasa. Ya zamana suna juya ni, ta nan burinsu zai cika. Jikin Safiya ya yi sanyi sosai, Alamin ya ɗora. Safiya, a dukkan lamuran da ke faruwa, abu ɗaya ne ke ɗaure min kai. Me yasa har yanzu Abba bai yi yunƙurin kashe ni ko darling ba? In dai har da gaske ba sa son ganin mu. Ni na san akwai wasu abubuwa da yawa da ba mu sani ba, kuma muddin muna tare da su ba za mu sani ɗin ba. Ina ji a jikina, ke ce kawai za ki zama silar dawo da abin da na rasa. Shikenan ya Amin, Allah ya taimake mu. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen taimaka maka, don kamar kaina na taimakawa ne. Ta yaya ya zama kanki kika taimakawa? Alamin ya wurga mata tambaya tare da tsare ta da idanuwa. Rarraba idanu ta fara yi cikin rashin sanin amsar da za ta bashi. Ina nufin ai ni ma ina son ɗaukar fansar abba na. To kaga idan na taimake ka, na taimakawa kaina ne. Haka ne, Al'amin ya amsa mata. Ya Arfat yake? Ya tambaya. Mun kwana biyu ba mu yi waya ba. Ina ga inda yake babu network ne. Ni ina ganin Arfat zai taimaka mana sosai, tunda duk wasiyyin malam suna gun abbansa duk da ya rasu. Amma na tambaye ki mana. Safiya ta ce, ina sauraron ka. Me yasa Arfat ya bar ƙasar nan daga rasuwar abbansa? Ya canja layi. Bayan ke babu wanda yake waya. Ko ni bai kira ni ba. Sai neman sa nake yi amma na rasa. Ɗan nisawa Safiya ta yi ta ce, bayan korar da aka yi mana daga gidanmu, a lokacin ba mu da komai kuma duk 'yan uwa sun guje mu. Kasancewar mahaifiyarmu tun haihuwar Fadila ta rasu. Iya ce ta ci gaba da kulawa da mu duk da mun ɗan girma, sai dai muna zuwa makaranta. Lokacin yasa aka ɗauko mana iya domin ta taya mu da harkokin gidan. To, ranar da muka je gidan Anti Maimuna, ita ma ta nuna rashin yardarta na mu zauna mata a gida. Allah ya taimaka ta bar mu muka kwana. Bayan mun bar gidanta mun rasa inda za mu nufa. Ba mu da sauran wanda za mu je gurinsa ya taimaka mana. Ni kuma ba ni da kuɗi kwata-kwata. Sai kawai wayar hannuna ta yi ƙara. Na ga sabuwar namba. Na ɗauka ashe ya Arfat ne. Na yi masa bayanin dukkan halin da muke ciki. Sai ya ce da ni, Safiya ki yi haƙuri, ki ƙara haƙurin akan wanda kike yi. Ni yanzu ba ni da kuɗi masu yawa a hannuna, kuma ba ni da ikon dawowa Najeriya a yanzu. Amma zan turo miki da abin da ya samu ta account. Na san zai ishe ku samun ɗan gida na ɗan lokaci da kuma abinci. Ya Arfat, me yasa ba za ka dawo Najeriya ba? Safiya, ranar da mahaifinki ya rasu, ni ma ranar nawa mahaifin ya yi haɗari ya rasu, yau kwana 3 kenan. To yayan mahaifina ya ɗauke ni, don yana zargin akwai hannun Abba a kisan mahaifina, kasancewar wasiyin malam na gunsa, kuma yana tsoron kar a yi min wani abu. Don haka zan dinga turo miki da abin da ya samu insha Allah. Kaji yadda muka yi da shi a ranar. To daga baya kuma yake sanar da ni yana ci gaba da karatunsa ne, don yana so zai yi bincike akan rasuwar abbana da kuma abbansa, kai har ma da abbanka. Kallon Safiya Al'amin ya yi, lallai Arfat kenan namijin duniya. Ashe bai fidda rai ba, muna nan za mu jira shi. Mu ma mu ci gaba da ƙwatar nawa 'yancin kafin lokacin. Safiya ta jinjina kanta da ɗanbin gamsuwa. Shiru ne ya ratsa na wasu lokuta, sai Amin ya miƙe.
Zan je na kwanta don tun da rana mun gyara ɗakin, na zuba dukkan abin da nake buƙata. Da okay ta amsa masa ya fice zuwa soro. Ta raka shi da ido kawai. Alamin, ta yaya za ka iya kwana a wannan ɗan ƙaramin ɗakin ƙwaya ɗaya wanda ka riga ka saba da kwana a tamfatsetsen ɗaki? Wannan ɗakin da ko gado babu sai katifa. Ɗakin da leda ce a ƙasan shi. Haka ta tambayi kanta ba tare da amsa ba. Ta miƙe ta tattare kafet ɗin ta wuce nasu ɗakin. Cike da tunani a ranta fal. Tunda Safiya ta kwanta take tunani daban-daban game da Alamin. Bacci ya ƙi ɗaukar ta. Shi kuwa Alamin sanda ya shiga ɗakin ya kwanta a kan katifar. Babu jimawa bacci ya awon gaba da shi. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya tashe shi. Da hanzari ya tashi, ya yi alwala ya nufi masallaci. Dawarsa kenan daga masallacin, ya hange ta a tsaye duk da duhun asuba, amma hakan bai sa ya gaza gane ta ba. Tana sanye ne da rigar bacci, bata ƙarasa sauka ba. Sai kanta da ta yi fakin ɗinsa da ribon, sai hamma take yi da alama baccin bai ishe ta ba. Jingina ya yi, ya zuba hannayensa a aljihu yana kallon ta kawai. Bayan ta gama ɗaure kan nata, ta yi miƙa tare da salati ta ƙara murje idanuwanta. Sannan ta tsuguna ta ɗauko buta ta soma alwala, sai furzar da iska take yi saboda sanyin asuba. Sai da ta kammala ta yi addu'o'i sannan ta miƙe tana faɗin, "Safra, har na idar da alwalar baki fito ba ko? Wallahi kar ki bari na ƙara dawowa ɗakin nan." Ta yo gaba ta ƙarasa ɗakin su Safra ta ɗaga labule. "Kina ganin iya har ta kusa idar da sallar tata, amma ke kina nan kina baccin asara ko?" Safra ta miƙe, "Gani nan fa na tashi." "Ato, ki hanzarta kafin rana ta fito." Ta saki labulen ta yo gaba. Kasancewar akwai ɗan duhu ya sa bata gan shi ba. Har ta daga labulen ɗakin su, ta saki labulen, ta juya kamar mutum take gani. "Kin tashi lafiya?" Ya faɗa yana son kawar mata da kokwanton da take yi. Numfashi ta ɗan sauke saboda gane muryarsa da ta yi. "Na shigo na gaida iya ne na gaya kuka tashi." Ɗan murmushi ta yi, za ta yi magana sai kuma ta yi ɗaki da sauri. Tana fata Allah ya sa bai ganta sosai ba. Raka ta Alamin ya yi da ido sannan ya wuce zuwa bakin ƙofar ɗakin iya. Ya tsuguna. "Iya, ina kwana?" "Lafiya ƙalau ɗan nan. Ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, to madalla." Daga haka ya miƙe ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin su Safiya. "In kin idar ki min magana. Kin san muna da abubuwa da dama da ya kamata mu yi." Suna zaune a soro kasancewar ya fi ɗumi. Alamin sai faman nuna mata wasu abubuwa yake yi game da aikinsu. "Ina fata kina ganewa." Ta ce, "Eh, duk na gane." Ya ce, "To madalla. Yanzu abin da ya kamata mu shi ne, da zarar kin je ofis ki kirawo meeting, amma iya accountant kawai da kuma marketing manager." Haka ya ta mata bayanin yadda za ta gudanar da harkarta, yadda ko za a yi asara ma ba za a yi mai yawa ba. Daga ƙarshe, "Safiya, ina so ki kula da kanki sosai." Ta ce masa to, nan ta miƙe. "Zan je na shirya, na ga gari har ya washe ma." Ta yi cikin gida, shi ma ya miƙe ya shige ɗakinsa. Bayan ta kammala breakfast, Safra ta ɗauki nasa ta yi sallama a ƙofar ɗakinsa. "Ya Amin, gashi, shigo mana." Ta ƙarasa ta ajiye masa. "Safra, yau za ki fita ne?" "A'a ya Amin, dama makaranta ce kuma an yi hutu." "Ok, to je ki, zan miki magana anjima." Safiya ta kammala shirin ta tsaf ta yi breakfast, sannan ta yi wa iya sallama. Ta ƙarasa soron, ta tsaya a bakin ƙofar ɗakinsa, kamar ta yi masa sallama, amma sai ta yi tunanin ko yana bacci. Don haka kawai sai ta juya za ta fice. "Ba za ki yi wa abokin naki sallama ba, za ki fita?" Safiya ta tsinkaye muryarsa a bayanta. Juyawa ta yi, ta yi tozali da shi a tsaye can jikin bangon farkon soron. "Ya aka yi na wuce ban ganka ba?" "Baki lura ba ne, ni kuma ina kallon ki. Na yi tunanin ko kana bacci ne, kar na tashe ka. Shi yasa, amma tunda ba baccin kake ba, na tafi sai na dawo. Allah ya bada sa'a, sai kin dawo." Ta fice har sai da ta ɓace sannan ya daina kallonta ya koma ɗaki. Babu jimawa bacci ya sace shi saboda bai koma ba bayan sallar asuba kamar yadda ya saba lokuta da dama. Safiya kuwa tana zuwa ofis ta soma gudanar da abubuwan da Alamin ya saka ta. Da farko ta saka aka haɗa taron gaggawa da iya tsirarin ma'aikatan da ya ce mata. Bayan nan ta ci gaba da gudanar da harkokinta. Alamin sai wajen ƙarfe 12 ya tashi.
Ji yayi kamar an yi masa sata a cikinsa. Sai a lokacin ne ya tuna ai bai ci abincinsa na safe ba, saboda bai saba yin breakfast da sassafiya haka ba. In dai ba fita zai yi ba, shi ma ɗan abu mai ruwa-ruwa kawai yake ci. Ƙarar tsintsiya ya ji a soron alamar ana shara. Ya matso ya ɗaga labulen ɗakin ya ga Safra. Safra, ɗan zo don Allah. Ajiye tsintsiyar ta yi ta ƙarasa inda yake. Ya Amin, ina ta tsimayen kiranka, saboda ka ce za ka yi min magana, kuma sai na ji shiru. Eh Safra, bacci ne ya ɗauke ni wallahi. Yanzu dai yunwa nake ji, ban yi breakfast ba. Don Allah ki sama min abinci, in ya so sai mu yi maganar. Ya Amin, ai na kawo maka abinci tun da safe. Ko mantawa kai baka ci ba? A'a, bana jin yunwa ne a lokacin, kuma yanzu ya huce. To bar na dafa maka ko indomi ce. A'a, bana cin indomi da safe sai da daddare. To me zan dafa maka? Za ki min pepper soup ɗin kayan ciki ko kifi? Girgiza masa kai ta yi. Babu kayan ciki ko kifi fa, ta faɗa cikin gazawa. Shiru yayi yana ɗan nazari, can kuma ya ce, Yauwa, to pancake fa. Yauwa ko kaifa, ba ni minti 10, yanzun nan zan gama insha Allah. Komawa ciki ta yi, da kamar zai koma ɗaki. Sai kuma ya bi bayanta. A tsakar gida ya tadda Iya akan tabarma. Ya nemi guri ya zauna. Bayan ya suɓale takalmin da ke ƙafarsa. Iya, hutawa kike yi ne? Eh ɗan nan, ina hutawa ne. Alamin da Iya suka ɗan taɓa hira. Sannan ya miƙe, ya tattare hannuwan rigarsa. Safra, bari na zo na taya ki ko? Murmushi ta yi tana jinjina sauƙin kai irin na Alamin. Abu kamar wasa Alamin ya taya Safra har ta kammala. Ya Amin, dama ka iya girki? Murmushi ya yi, kar ki damu, zan baki labari. Yanzu yunwa nake ji. Akwai zuma? Ta yi shiru tana tunani. Gaskiya babu ya Amin. Ɗaukan plate ɗin pancake ɗin yayi, ya fito tsakar gida ya zauna. To yanzu ya zan yi na ci tunda babu zuma? Gashi bana ci da wani abu sai zuma. Dan ƙari, ya zauna ya ajiye plate ɗin. Ya aka yi ban yi wannan tunanin ba? Iya ce ta ce, Safra, ki duba ɗakin Safiya, ba za ki rasa ba tunda ita ma abociyar zuma ce. Yauwa, haka ne kam, na tuna Anti Safiya ba ta rasa zuma. Ko ta ƙare za ta siyo, tana yawan amfani da ita. Ɗakin ta shiga tana dubawa. Alamin kuma ya ce, Iya, Safiya tana son zuma kenan. A sosai ma. Takan sha duk safiya. Musamman takan zuba a shayi. Saboda ita ba ta fiye amfani da shuga ba. Gashi kuwa na samu, amma ta kusa ƙarewa ma, ta miƙa masa. Zuba wa Iya nata pancake ɗin, suka zauna suka ci gaba ɗaya. Safra sai santi take yi. Gaskiya ya Amin, wannan haɗin yana da daɗi, ban taɓa sani ba. Ko Anti Safiya ta yi ba ci nake ba, dan ban taɓa kawowa zai kai haka daɗi ba. Haka Safra ta yi ta santi, shi ma yana biye mata. Bayan sun kammala, Safra ta tattare kayan, sannan ta dawo gurin ya Amin. Ya Amin, ya maganar da za mu yi? Yauwa, dama so nake ki shirya saboda za mu fita. Kafin ki shirya, ni ma bari na je na shirya. Mai sauraro, bar mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da na ganki sai in ji ina nishaɗi da ba kya nan.